Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sabuye domin an karda al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna barka zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye wanda kwana biyu an ji ka ɗuf kamar an yi ruwan ɗauke.
To, Ubangiji ne ya kara mana rai da lafiya. Masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allah, sai kuma barista Awar Usman Dan Baito, da ba shi muna tare tsawon lokaci. Barista, muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, masha Allah, Honorable, bara mu shiga cikin shirin kai tsaye tunda Allah ya kawo ka lafiya. Amma dai ban ma ya hanya ba, ya tsara ba ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
An ce ka je Abuja, kana can gurin shugaban kasa.
To, haka dai. To, ai shi ce maka gasan babba fada ce Allah ya kai mu, because ai kusantar su da matsar su, ko ba gane ba, to wata dama ce in Allah ya baka ka faɗa wa yanzu masu mulki, tunda an daina shugabanci, gaskiya. Kullum dai ina ce maka ba mu da wata ƙasa da ta wuce ƙasar nan.
Geran azumi da za a raba talakawa sai ya biyo ta hannuna.
To, ai shi nake shi Talaka kullun a gero zai kare.
Duk masu waran ɗaurin ɓoye.
Ina so nace shi Kullun a haka zai kare.
To, ai kunu, saboda ai kunu abincin Bahaushe ne. Abincin Bahaushe ne.
A'a, ba tunanin, ko ba gane ba, shi a gina shi ya tsaya da kafafunsa da hannayensa, ko ba gane ba, yadda zai fi ƙarfin ci.
Sai ka tuna min wani wai mutane da an zo za a yi wani abu da an taba shi wai yana neman abinci, an masa kaza. Kowa da ka taba shi wani neman abinci.
To, ai shi ne nake faɗa maka. To, ai watin wannan watin zan ce defeat ke, ya za a ce defeat kenan.
Ai an yi galaba akan.
To wannan, ko ba gane ba, shi aka yi wa talakan ƙasan nan galaba a kansa lokacin da aka tsiyata ka, ko ba gane ba. Kuma kullum nake faɗa maka, ba magana talauci, an wuce wannan. So ba abin da kake tunani shine the next meal, shine me za ka samu wanda kawai za ka kai bakin salati. To lokacin da al'umma ta shiga wannan, to za ka ga baki ɗaya watan tunaninta ya canja, ka gane ba, tunanin yau me za ka kawo na ci gaban, ko ba gane ma, al'ummarka. Yanzu in ka duba baki ɗaya wanda suka kawo abin da muke cewa watan su canja wani ne a duniya, misali in ka ɗauki Apple, wanda yanzu ya kawo wannan Apple computer din, ya kawo Apple phone, shi ya kawo misali iPhone. In ka duba wanda ya kawo Microsoft, Bill Gates. In ka duba dukkansu, Bezos, za ga yawancinsu da Alibaba, za ga duk 'ya'yan talakawa ne. Amma kuma za ga dukkansu, za ga drop out ne na jami'o'i, ba wanda ya gama jami'a. Da mai Facebook, Zuckerberg, because me? Sun samu kyakkyawan yanayi na rayuwa. Za ka ga akwai su America, gidajensu akwai abin da muke cewa basement a ƙarƙashin ƙasa. Duk yawanci anan suka zauna suka dinga tunani, ya za mu ƙirƙiri kaza, za mu ƙirƙiri kaza, kaza haka, kaza kaza kaza. To balle na faɗa maka, duk duniya kullum in dai baki ne wanda Allah ya halitta a doron duniya, ba mai basira ɗan Najeriya. Babu mai kwazansa, ina faɗa maka, babu mai iliminsa. Amma me yau ina faɗa maka, saboda musifa da bala'i na gurɓataccen shugabanci ya kai shi ma ba rarrafe ba yake, birgima ma yake.
To, Allah ya kyauta. Honorable, mu shiga shirin ɗaurin ɓoye kai tsaye. Akwai taraddadi da muka wayi gari da shi ko kuma a cikin makon nan na batun kisa da aka samu a jihar Kwara, wanda kamar yadda shi wani mai unguwa ya faɗa a jihar Kwaran, ya ce bayan kashe-kashe da aka yi na al'umma, abin tausayi. Ya ce sai da aka shafa awa 10 'yan ta'adda suna harbe-harbe, sai bayan awa 10 'yan jami'an tsaro suka zo, ma'ana sojoji suka zo, sai da aka kashe mutane birjik. Honorable, bari mu fara da wannan batu.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Muzammil, tunda wannan abu ya faru, na rantse maka da wanda ne hakki na shi na I'm so depressed.
Ka shiga damuwa.
Matsananciyar damuwa, matsananciyar damuwa. Wani lokacin sai ka ce Allah na tuba, astaghfirullah, me yasa maka yi ni a Najeriya, Muzammil? Because ƙasa ce, ko ba gane ba, da Allah ya yi mata albarka, Muzammil, kamar yadda na faɗa maka, albarka na duk abin da ka sani a duniya wanda Allah zai yi wa ƙasa, yi wa ɗan ƙasa, ya yi wa ƙasar nan. Amma ina faɗa maka, babban musiba da babban bala'i, ko ba gane ba, shine na masu mulki. Na faɗa maka, tunda na faɗa maka da ta fara samun shugabanci na gari, ai ta samu ci gaba. Amma babban musifa da babban bala'i da ƙasar nan ta shiga, ba irin 1999 wanda aka dawo mulkin baƙar hula zuwa yau da muke zance da Allah ya haɗa mana numfashi, kaga kusan shekara 26 kenan ɗan Najeriya ke ganin bala'i ke cikin tasku. To wannan musifa da wannan bala'i, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ji kansu, Ubangiji ya gafarta musu, Ubangiji mun tuba. Kuma ina kira ba da ƙaramin murya ba, da babban murya, mu talakawa da lungu da saƙo da majalisi da masallaci da duk inda muka samu dama, mai ta tuba ga Allah, muna istighfari, mai ta hayalala, mai ta tuba ga Allah, mai ta addu'a ga Allah. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafuta daga cikin wannan musiba. Abin tausayi wannan da kake magana, ai ya wuce kisa. Kisa ake na rashin imani, kisa ake na rashin gilla, kisa ne kusan abin da ake cewa kisan kiyashi, Muzammil. Aka zo irin ɗan ta'adda, ko ba gane ba, wanda ina mamaki da shi sarki da mutane ko kuma za su fara magana, babu magana musulunci a ciki, ƙarya ce. Yadda kake faɗa, hours ɗin da aka ɗauka bayan ina faɗa maka akwai abin da ake cewa bayanai na sirri za su zo, ka gane, aka yi wannan awoyi, Muzammil.
Suka kashe na kashewa, an kashe mutum ya fi guda 300.
Amma kamar 70 na ji sun ce ne.
A'a, wannan dan majalisa ne na tarayya. A lokacin da ya je ake wa mutum 70 jana'iza. Wanda aka kona kuma, ai na faɗa maka kisa ne aka yi rashin imani, stages by stages. Na farko, banda kisan da aka yi, bayan an gama kashe su aka kona na kona, sannan aka kona dukiyoyi da gidajensu.
To me suka yi musu?
Shi ne nake faɗa maka, ai baki ɗaya yanzu ya kamata a ce mu ma ba ƙasar ba, baki ɗaya arewacin ƙasar nan an yi declaring state of emergency. Ka gane, an ga shugaban ƙasa a wurin nan, an ga mahukunta, ko ba gane ba, gwamnonin nan, ko ba gane ba, su 19 na arewacin ƙasar nan, ko ba gane ba, ya kamata a gansu. Sojojin nan ya kamata a gansu, sanatocinmu ya kamata a gansu, wakilan nan ya kamata a gansu. Amma inda kasa an yi ruwa an ɗauke, babu wani abin da ya dame su, ko ba gane ba, babu abin da ya shalle su. Talaka wanda kullum babu dare babu rana yake fitowa ya yi zaɓe. Bari in faɗa maka, kullum ina yabawa kuma ina mashi addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansa da gafara, Janar Sani Abacha. Ba irin takunkumin da ba a sa mana ba na karya tattalin arziki, ba irin takunkumin da ba a sa mana ba na durƙusar da ƙasa. Amma ƙasa biyu kullum ina faɗa maka ya je yaƙi, ka gane, kuma sun fi mu dazuzzukan nan, sun fi mu kurmi, ita ce Liberia da Sierra Leone, sun fi mu kurmin. Haka aka je aka yaƙin. Amma abu a gidanka yau wanda ina faɗa maka ake, ka je ka ga budget, kuɗin da aka kashe daga lokacin Muhammadu Buhari, wanda ina faɗa maka kullum ɗan arewa ne, tsohon soja ne, ka gane, aka yi mishi riƙon sakai na kashi harkar tsaron, wanda ina faɗa maka shine duk wani mai mulki ko kuma duk wani shugaba shine ainihin aikinka na farko wanda tsarin mulki ya rataya maka, ƙasa ta rayuwa, shine ka kiyaye rayukansu da dukiyoyinsu, Muzammil. Amma haka yau wannan harkar wasarere, duk wani mukami na shugabanci a lokacin mutane yan arewa ne. Saboda haka yan arewa su sani, talakawa suna da makiya guda biyu a cikin gida da na waje. Muna da abin da muke cewa external forces, makiya, external enemies da internal enemies, akwai su, wannan babu doubt. Waɗannan na faɗa maka sun haɗu baki ɗayansu, suka ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa da su na cikin gida makiya, ko ba gane ba, wanda ba su ɗauka ma akwai mutuwa ba kuma za su koma ga Allah, da kuma su dama waɗancan external forces ba ruwansu da Allah, magana ce kawai ta duniya, magana ce ta dukiya, magana ce ta resources, ko ba gane ba. Ya za a zo a haddasa fitina a ƙasa, a ci gaba da ɗibar dukiyarta, ko ba gane ba, ko tana so ko ba ta so. Su kuma ina faɗa maka waɗannan, ko ba gane ba, na ƙasar kuma, ka gane, ana ba su abin da ake cewa ma ba ma la'ada, ko ba ma bai kai ma la'ada ba ma. Su suna gani yau sun sai kai tudun na tsira, amma shi talaka ko oho, ka gane, duk abin da arewacin ƙasar za ta shiga ta shiga, duk abin da za ta zama ta zama. In ka duba ƙungiyoyin nan da an yi creating su na ƙarya, kama Boko Haram, kama Mamudawa, kama Lakurawa, kama waɗannan bandits ɗin. Ya za a zo a ce wurin da ina faɗa maka akwai barikin sojoji a Niger State, border ce tsakanin Niger State da Kwara State da Kebbi State, akwai kuma babban base na Air Force, Mozambique, akwai Air Force base wanda waɗannan jiragen ba mu san meye labarin sa ba ma, suna aiki ba su aiki, Tucanos da aka su guda 12 ne ko guda 16 daga America, nan ne base ɗin su, ka gane, suna ina? Kuma kwanan nan kar ka manta a dai jihar Kwara ɗin nan fa aka zo aka ɗebi mutane a coci, ka gane, kiristoci, aka biya miliyoyin kuɗi aka dawo da su, ba wanda aka yi mashi ƙwarzani misali. To jihar da aka fara wannan, ya kamata a ce yau dan ta'adda, ka gane, wanda na san ba su fito ba ƙasa da mutum 300, kuma babura suke hawa, ba a ƙasa suke towa ba, ko a me ma suke zuwa.
Su gama du.
Su gama su zo.
Du a kasa ganin su.
Duk a kasa ganin su, a kasa kama mutum ɗaya. Kuma a zo a ce yau kuma bayan sun ɗebi kusan mata da 'ya'ya fa, yara ƙanana da mata, sun tafi kusan da mutum 50 a wani rahoton, a ce sun koma base ɗinsu, ko ba gane ba, Maɓoyarsu salin alin a wannan age ɗin, wanda na faɗa maka kimiyya da fasaha ta wuce duk yadda baka tunani, wanda fitar su na faɗa maka in akwai, na faɗa maka wannan kishin na ƙasar, wanda na faɗa maka wannan harka ta zama business, kullum ai kasafin kuɗi na trillions of naira, ko ba gane ba, su batan dabo.
Sun koma maɓoyarsu.
Because na farko akwai recruitment, ina sojojin? Na biyun su, ka gane, ina training? Na ukun su, ina equipments? Na hudun su, ina welfare? Sojojin nan na faɗa maka yara ne yan shekara 18, 19, 20, ka gansu in kana ganin su zarata masu kuma kishin ƙasar, ko ba gane ba. Amma yau ina faɗa maka babu ma abin in ka gansu ma irin shigar su sai ka tausaya musu. Babu helmet, babu, they are not well kitted, ka gane, ba kayan aiki, ba welfare, ba wani abin nan, babu welfare in kana raye, babu welfare ga iyalinka in ka mutu, babu wannan. Saboda haka za ka ga to mataƙila babu wannan moral din, ka gane, babu karsashi wanda za ma ka je kai wannan misali. Sannan kuma uwa uba duk wannan musibar da ka gani shine kullun tsari da ake fito da shi na tattalin arziki wanda yake daɗa tsiya ta al'umma. Su kuma al'umma suna compromising. In ka duba akwai 'yan shekara 60 da aka kama ta a Maiduguri, za ta kai wa bandits, ya sunan Boko Haram, wata ba ƙwaya.
Kwaya.
Kwaya.
Mace shekara 60.
Mace ce shekara 60, sojoji suka faredin ɗinta, ka gane. Saboda haka misali in waɗannan mutane yanzu suna karɓar kuɗin fansa, suna sallamar abin da ake cewa ƙauyuka, ko ba gane ba, da mutanen gefe gefen su, Kaga duk suna samun abin da ake cewa na movement na sojojin. Sannan kuma ina faɗa maka, kullum akwai abin da muke cewa mole, wanda ina faɗa maka a cikin jami'an tsaron ma zai iya sai da ƙasarsa, zai iya sai da ƴan uwansa sojojin. Dan me? Dan magana kuɗi. Ka gane? Saboda me? Yau Ba wanda ya fi ƙarfin yau na faɗa maka a ƙasar nan yau na farko ɗin dama maganar ranka na faɗa maka da dukiyarka ta fi ƙarfin ka.
Ba shi da walwala.
Yau na faɗa maka ɗan ƙasa abinci ya fi ƙarfinsa, ba babban musifa irin wannan. Na biyun su ita ce magana ta ilimi. Ka gane? Ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin 'ya'yansa. Maganar lafiya yau, Muzammil, ko ba gane ba, ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfin 'ya'yanka. Ka gane? Magana ta tsaro, abinda muke cewa ta makamashi, energy security, man da zaka zuba babur ɗinka, ka gane, ko motarka, yau ya fi ƙarfinka. Magana wutar lantarki ta fi ƙarfinka, Muzammil. To duk waɗannan abubuwa, ko ba gane ba, shine a muke cewa hydra headed monster, ko ba gane ba.
Dodo mai kawuna da yawa.
Ya kawuna dubu, ko ba gane ba, su suka taru, ko ba gane ba. Kuma na faɗa maka, kuma babban dodon guda ɗaya shine baƙin mulki da ake, ko ba gane ba. Ka gane? Shi ya ja wannan ya haifi wancan dodo, ko ba gane, mai kai dubu, saboda shine maganar cin hanci da rashawa. Ka gane? Yau ina faɗa maka, akwai lokacin da shugaban ƙasa ce shi ba zai binciki sojoji ba, kuɗin nan ba kuɗin ka ba ne.
Ba zai mai ba?
Wai ba zai binciki sojoji ba, kuɗaɗen da ake ba su. Kaga na farko ba kuɗin sa ba ne, kuɗi ne na ƙasa.
Kuma an ce an kashe tiriliyon nerori a harkar
Shi ne ke faɗa maka. Na biyu, in shugaban ƙasa tun da duniya faɗa shi ba zai binciki sojoji ba, ina 'yan majalisu na arewacin ƙasar nan? Anan ake wannan dambarwar, anan ke bala'i, wanda suke kasafin kuɗin, 'yan majalisar dattijai da wakilai. Ka gane? Ina waɗannan trillions ɗin suke? Ka gane? Sannan ina faɗa maka akwai yarjejeniya da ake shiga, misali kamar Afirka ta Kudu, mun taimake ta, mun taimake ta, mun taimake ta. Suna da abin da muke cewa military industrial complex, ba irin makaman da ba sa yi, da tankokin yaƙi da APCs da whatever. Ka gane? Ka shiga yarjejeniya da su tunda kai ka kasa komi. Ka gane yadda zaka samu makaman nan, ko ba gane?
To ai ana tsoron kada a ba da makaman ma, makaman su koma hannun 'yan ta'adda.
Duk ana yi, ko ba gane ba, duk ana yi, Muzammil, duk tana kasancewa kuma ana yi din, it's a daily abin nan. Da kuma na faɗa maka irin wannan business, because babban musifa na faɗa maka da bala'i da ya samu masu mulki, masu madafun iko, shine, ka gane, ban sani ba ma virus ne ko kuma ba zan ce To ya wuce ma ta kuɗi.
cuta.
Ka gane? Dan shekara 80, ka gane, ko shekara 70 ko shekara 65, kana governor ko kana minista ko kana wannan, amma kana shirya rayuwa, ko ba gane ba, kuma rayuwa ta cin amana ƙasar ka wanda zaka je ka tarar da Allah ta dan shekara 18. Me zaka yi da duniyar nan? Ba kuma abin da ƙasar nan ba ta maka ba. Yanzu ka duba arewacin ƙasar nan, ba mu da chief of army staff tsofaffi, ba mu da su, ba mu da IGs, ba mu da directoci na DSS, ba mu da general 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 na soja. Ka taba ganin yau wani shugaban a senate, ko ba gane ba, ko governor ko sanata dan arewa ko basarake dan arewa ko malami, ko ba gane ba, ya ce a'a, yau dan Allah dan annabi duk ku zo mu haɗu a tebur ai volunteer, ko ba gane ba?
Ai me?
Menene mashiga, me mafita a harkar tsaron nan?
A ba da shawara.
Mecece mashiga, me mafita? Kuma ana neman shawara ga kowa, because ba wanda yake da monopoly na wisdom. Ka ce kai Allah kaɗai yau baiwa, yau ɗanka ma sai ya baka shawara. Muna da abin da muke ce senior officers, ka gane? In ka duba tsarin hierarchy, muna da middle officers na tsaka-tsaki, muna da junior officers. Kowa a buɗe, ko ba gane ba, ƙofa ta shawara, ya za a yi a zo a kawo ƙarshen wannan musifar da bala'i. Ita kanta ina faɗa maka, banda kuɗin da gwamnatin tarayya take antayawa, ina faɗa maka in akwai tsari, ko ba gane ba, da kishi na gwamnoni, ya kamata a ce ba magana state police ake ba, ya kamata a ce su kansu, ko ba gane ba, sun yi creating wata gidauniya irin wannan trillion da suke zuwa wurin su. Mu ma ga wata gidauniya musamman, Security Trust Fund, ko ba gane ba, wanda za a zo, ka gane, ko makaman nan ne ma a ce directly, ka gane, a wannan trust fund din ake sourcing din makaman nan, ana ba waɗannan jami'an tsaron misali, kuma da welfare din iyalansu misali da 'ya'yansu. Kamar na faɗa maka, in ka tuna tun lokacin Muhammadu Buhari muke fitar da wani, muce ya samu a office ɗinsa a fitar da abin da muke ce veteran office, ka gane, makomar jami'an tsaro a office ɗinsa, wanda directly, ba ina faɗa maka soja ba, soja, custom, civil defense, ko ba gane ba, air force, navy, duk wanda ka sani, yau a zo a ce larura ta kama shi ko kuma an kashe shi, ko ba gane ba, a wurin faken yaƙi, me makoma iyalinsa? Na farko mai welfare ɗinsu, ilimin ƴaƴansa, ma iyalinsa me makomarsu, yana da muhalli, bai da muhalli, babu wanda. Ka duba yanzu kwanan na fa abin da aka a Maiduguri, general aka kashe. Wace ƙasa ce za ta bari a kashe mata general? Bayan da an yi wannan yan kwanaki kaɗan, yanzu aka kashe lieutenant colonel majors, kuma aka tafi da sojoji officers da ransu da komai, har yanzu ba a san makomansu ba. Yadda na faɗa maka, yanzu mata 40 ɗin nan ba a san makomansu ba. Nawa za a bayar, me za a yi, ya za a yi, Allahu a'lamu, Muzammil. Amma ina faɗa maka, duk wanda ka sani wanda Allah ya azurta shi madafun iko, ya rantsuwa kuma zai kare dukiyar al'umma da rayukansu, yana can yana mushari, yana zubar da miyan bacci. Ba abin da ya dame su da abin da ya faru a Kwara, ko ba gane ba. Saboda haka ka duba ka gani, kamar da ake cewa so mu so mun hauka zubar da miyau. Saboda haka yanzu baki ɗaya baki ɗaya arewacin ƙasar an mata an rufe ta rijib, an mata ƙofar rago, ka gane? An rufe ta daga gabas, an rufe ta daga yamma, an rufe ta daga tsakiya.
Ga talauci.
Ai ya wuce, ka daina cewa talauci, ga tsiya zaka ce, Muzammil. Ka je in kana tafiya ka tafi Abuja, Ka zo Kano, ka je wannan, duk inda ka gungun yara 'yan shekara 6, 4, 4 years, abin da zai baka tausayi, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Da masu tashi ba makaranta, suna ta yawo, ba abin yi, babu sana'a, babu komi.
Ba makaranta.
Ina faɗa maka yanzu, common, ina faɗa maka wutar lantarkin nan ba jihar da take iya samar da ita da arewa.
To Allah ya kyauta. Barista Umar Usman Dan Baito, comrade, ko kuma in ce honorable ya yi magana akan Kwaran nan. Da ka ji wannan labari, an ce wajen mutum 70, honorable yana magana wajen mutum 300, an shafa awa 10 'yan ta'adda suna operation, suna aiki. Ba a kawo musu ɗauki ba, an yi kashe-kashe har sai da aka gama sannan jami'an tsaro suka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. To babu abin da zaka ce a irin wannan musiba sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan kashe-kashen kusan nema ike zamanto hantsi leƙa gidan kowa a Najeriya. Yau daga nan ya ɓarke, gobe sai ka ji can, jibi sai ka ji wani wajen ya ƙara ɓarkewa. Kaga wannan hari da aka kai na rashin imani a garin Wuro da ike jihar Kwara, wato kasan jaridar Solace Base ta rawaito cewa Arise TV sun yi hira da shi kamar dakaci ko kuma hakimin wannan gari mai suna Umaru Salihu. To abin da ike cewa, waɗannan 'yan ta'addar tun kafin yanzu, kafin a zo ga wannan ƙadamin, sun aiko da wasiƙa hannu da hannu za su zo su kawo hari.
A'a, ba hari ba ne, barista, wai za su zo su yi wa'azi. Ina faɗa maka, they want, ku ne lauyoyi, they want to hug a dog, ko ba gane ba? Wani ɓangaren na faɗa maka siyasa ce ta ɓatar musulunci, ka gane? Shine ake magana wai sun aiko da takarda za su zo su yi wa'azi.
Ai kaga honorable, abin da yake faruwa, duk mutumin da a ɗabi'arsa ai da yaƙi suka zo, 'yan Mamuda, ƙungiyar su Mamuda, wanda gwamnatin tarayya already ta yi classifying ɗinta a matsayin 'yan ta'adda. To sun aiko musu da takarda, wasiƙa cewa za su zo. Shi kuma sarki ko kuma dakaci bai yi ƙasa a gwiwa ba, wannan takardar da aka bashi bai zame ko ina ba sai ya aika da ita wajen DSS, sannan kuma i kai another copy ga wajen sarkin garinsu. To kuma kafin wannan lokacin da akwai rundunar mayaka sojoji da aka jibge a wannan gari na Wuro. To amma dai waɗannan mahara sun taɓa kawo musu hari, wannan ya sanya aka janye wannan ma'aikata da suka kawo aikin security. To dai sun fara hari, kuma abin da ike cewa fusata da suka yi, kamar an ɗan fara suna ganin kamar an rahoton wannan wasiƙa da suka kawo ga ma'aikata, suka zo suka fara kawo attack, hari tun ƙarfe 3, tun ƙarfe 5 na yamma. Hari bai ƙare ba, lugudan wuta bai ƙare ba har wajen ƙarfe 3n dare.
Na asuba.
E, kaga at least precisely awa 8 aka yi ana fitar da barin wuta. Kuma abin da shi wannan dakaci yake faɗa, ka fuskanta, at least yanzu sun binne mutum 78. To saboda haka kaga 78 ai ba iya kaɗin abin da aka kashe ba kenan, kamar inda honorable yake cewa at least sun kai guda 300 ko sama da haka.
300.
Amma officially abin da yake cewa
Ka gane, na BBC, ko ba gane ba? Kamar da na faɗa maka, waɗansu ƙona su aka yi saboda rashin imani.
To To abin takaicin, ka gane, kuma ike cewa idan ka kalla victim waɗanda aka kashe ya kai at least mutum a kai a cikin wanda aka kashe wajen mutum 90, ma'ana 95% wanda aka kashe musulmai ne.
Me suka yi?
Kuma sun zo sun kirawo su su bi irin wannan aƙida tasu, su 'yan ƙungiyar Mamuda, ka fuskanta ko, su suka ce ba za su yi biyayya ga irin wannan kiraye-kirayensu ba. To ka gani abin da nake kira da gwamnati, ko kuma in ce sakacin da ake yi, kaga somu-somun hauka zub da yau. Duk mutumin da kake zargi yana mu'amala da makami, to wace irin gwamnati ce Wane irin hankali ne ga gwamnatin da hangen nesa za ta sa biki daɗe da har yau biki gama kwance ɗamarar rigima da 'yan Boko Haram ba, ki ce kuma za ki ƙyale wanda ike gwagwarmaya da makami har ya dinga zuwa cikin al'umma recruitment, wa'azin da zai ɗebi ma'aikata da za su zamo masa sojojin da zai dinga amfani da su? Wannan abu tambaya na ɗaya da za ka yi kenan. Tambaya na biyu, ka fuskanta ko a kewaye da nan ariyar a Niger State akwai barukokin soja, a Abuja haka, a Kwara haka, ka fuskanta ko? Su ne ai immediate neighbors da zaka ce. A Kogi duk da akwai rundunar mayaƙan sojojin Najeriya na sama da na ƙasa. Me ake yi ba za su zo su kawo ɗauki ba? A ƙyale mutane 'yan ta'adda unabated, ba wanda zai zo ice musu ta tafas, ka gane ko? Kawai yanka bayan Allah suke, suna layya da bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Ba da daɗewa ba, ko wata 2 ba a yi ba, sojojin Najeriya dai suka ƙara zuwa suka baza capacity, suka nuna cewa har yau fa su ɗin nan ne da aka sani, waɗanda suka je suka yi aiki a Liberia, waɗanda suka je suka dawo da doka da oda a Sierra Leone. Honorable, sun je maƙotanmu da aka ce an yi juyin mulki. Kaga to for goodness sake, a ce kawai sai mulkin demokuraɗiyya zai taɓa ƙasa za a ga ƙoƙarin sojojin Najeriya, amma inda ake kashe bayin Allah ba za a zo a ce ɗan ƙasa ba za a yi mobilizing ɗin so. Ka duba fa, ba fa 'yan ta'adda ba ne, a'a, sojoji ne. Madugun sojojin ma mukamin laftanar kanan ne da shi. Har ya yi sanarwa cewa sun ƙwace mulki a ƙasar Benin Republic. Amma dai waɗannan sojojin namu barada aka kwashe su na sama na ƙasa, ka fuskanta ko? Suka je suka buɗe wuta, suka fatattaki sojojin da suka fito yin juyin mulki, sannan suka sake dawo da doka da oda, ka gane ko?
suka fatattaki
Shugaban ƙasa da waɗanda aka ba da sanarwa an tumɓuke, suka sake dawo da shi, suka ce, "Your Excellency, zauna a gadon mulki."
Kai ne shugaba.
To amma yanzu al misali a kusa da babban birnin Najeriya, a kusa da Niger, ka fuskanta, a kusa da Kogi, confluence of nation, ka gane ko? Ga Kaduna, ka fuskanta ko? A nan ake da Air Force Base number one, babban rundunar mayaƙan sojojin Najin sama. Kuma wannan abin ina gaya ma, in za a kawo air support, wallahi minti 15 yayi yawa daga Kaduna an zo.
To ai kana zancen na ce maka ga base nan ta Kainji a New Bussau. To me kai ma a ɗauko jiragen nan, ga su nan a Kainji.
Ai honorable,
Minti 10 da kake zance can kuma minti 3 sun zo, ko minti 1 ma.
Ka fuskanta ko?
In kai su jets ɗin.
To Yanzu dan Allah dan Annabi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan abun da za a kai ƙara International Court of Criminal Justice, ka fuskanta, ICC, a ce an ana ji ana gani, ana bari ana salwantar da rayuwar bayan Allah, wallahi tallahi da waɗanda suke sakaci akan wannan abun ba za ka sha ba. Saboda a ita criminal law, laifi ana aikata shi ta hanya biyu: by act or omission. Haka ake aikata laifi, ka gane ko? Ko ka aikata laifin a aikace, kamar yanzu waɗannan 'yan ta'addan da suka ɗauki bindigogi suka shigo cikin al'umma suke fesa, suke feshin wuta, kaga a aikace suka aikata laifi. To kuma ana aikata laifi by criminal omission, doka ta baka dama, kai aka bawa ka'idar ka tsare nan wajen, ga makami ga bindiga, kai jami'in tsaro, maimakon in ka gano 'yan ta'adda kai engaging ɗinsu, ka faffala da gudu, suka zo suka kashe mutane. To za a ce a wani, amma Allah ya baka wadatar iya gudu, amma fa ba za ka guje wa hannun shari'a ba. Guduwar da kai aka kashe bayan Allah. To wannan kuma ƙin tsayawa da kai kataɓus, ka gane ko? Ka aikata laifi, duk mutanen nan da suka mutu A wuyanka suka rataya. Shi yasa zaka ga ko a shari'a Allah, a wajen jihadi da makamancin haka, waɗanda suka gudu yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. To yanzu al misali a ce ga waɗanda Allah i ba su masa'uliyar a kula da rayuwa, a kula da lafiya, a kula da well-being ɗin al'umma, kuma shi kenan su yi bacci, amma da makota ya kama da wuta, kai ba dan fa babatu da al'umma suka dinga yi ba, da watakila mutanen nan za su ce har Nijar sai sun je sun dawo da demokuraɗiyya. Amma ga su ɗan Bakwalo, ga su Turji, ga su Adamu Alairu, ga waɗannan Mamudawan, an ƙyale su, an abated, ga Lakurawa. Ai ba haka ake mulkin al'umma ba. Ai mulkin al'umma, kai da Allah i zaɓo i ɗora ka akan al'umma, tsakanin amana ce tsakanin kai da Allah cewa zaka kiyaye dukiya, zaka kiyaye lafiya, zaka kiyaye rayukan al'umma.
Kiyaye mutuncinsu.
Sannan banda wannan sakacin na mahukunta, to kuma zan yi kira ga gabaki ɗayan 'yan siyasa in general. Wato idan ka kalli trend ɗin siyasar Najeriya, yadda take tafiya, to za ka ci gabaki ɗaya, ni wannan fahimta ta ce, ana yin siyasa ne da rayuwar al'umma.
yadda take tafiya,
Kuma wannan ya fara tun daga 1993, lokacin da aka soke zaɓen Abiola. Yaraba sai suka gaya za a yi su kwaci mulki, saboda haka suka kafa NADECO. Kankace me wannan bama-bamai suka yi ta tashi a Legas, Ibadan, har Kaduna, har aka yi zargin cewa jirgin Ibrahim Abacha da wannan bom aka tashe shi. Ka fuskanta ko? Kashe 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 da Allah ya karɓi rayuwar Abacha, tun 93 har 98 wannan fafatawa ake da su, duk shugabanninsu na siyasa suka tafi gudun hijira Turai. Da aka zo 99 aka kada kugen siyasa, sai aka ce ai pacifying din mind din Yarabawa.
A gurgurtar da su.
A haƙurƙurtar da su. Ka fuskanta ko? A haƙurƙurtar da su, a ba su mulki. Sai aka ba wa Obasanjo. Da Obasanjo izo, kankace mai wannan, sai aka kunna man rikicin kabilanci. Nan a arewa aka fara rikicin shari'a. Kankace mai wannan, gaba ɗayan Najeriya, wanda da yau shi da kansa ya san siyasa ce, al'umma sun san siyasa ne. Ka fuskanta ko? Kullum sai da izamanto busy ba geopolitical zones ɗin nan. A Lagos an yi rigima da APC Hausawa, OPC 'yan Ijo, an yi a Middle Belt a tsakanin Jukun, Benue da Tibi da Jukun.
Jukun shine Tibi da Jukuna.
A karewa Kaduna, Kano, Katsina, ko ina rikici. Ka gane ko? Da mulki ya dawo hannun 'yan arewa, saboda haka aka ɗauko ɗan Niger Delta mataimakin shugaban ƙasa. Sai su ma 'yan Niger Delta suka ce, "Ok, haka abin yake." Sai suka kafa MEND, Movement for Survival of Niger Delta, 'yan militant da suka dinga fasa bututun mai, suka dinga kashe mutane. Ka fuskanta ko? Jonathan yana hawa, Yar'Adua yana farawa, za ta wasan da shi ta kuma ana gamawa da 'yan MEND, sai Boko Haram ta taso. Ka fuskanta ko? Boko Haram tana rafawa, sai waɗannan bandits suka taso. To za ka gani, a fahimta ta, duk waɗannan abin da su ‘yan Nnamdi Kanu, su ma Iyamurai, agitation ɗin mulki da suke yi, suka kafa waɗannan 'yan Biyafara. Daga nan su ma daga ɓangaren Yarabawa aka ƙara su Sunday Igboho, suka sake kafa. Duk gabaki ɗaya waɗannan abubuwan, one way or the other, suna da political undertone. To saboda haka 'yan siyasa ya kamata ku ji tsoron Allah akan manufarku ta sai kun yi mulki by hook or by crook. Ya kamata talakan Najeriya a bar shi ya sarara. An hana shi ilimi, an hana shi lafiya, an hana shi kyakkyawan ruwa, an hana shi decent rayuwa, zaman lafiya da al'umma suka ɗauka for granted. Yanzu su ba ma buƙatar komai suke ga hukumomi ba. Hukumomi, a kare rayuwar talakawa, ko kuma 'yan siyasa ku ɗauka cewa wannan rayuwar, ko ka yi mulki ko ba kai ba, ɗan ƙanƙanin lokaci ne zaka je ka kaɗu da ahkamul hakimina. Wannan taɓarɓarar da kai, Allah ba zai ƙyale ta ba.
Honorable, za mu karɓi saƙonni na talla, mun da za mu ɗaura. To, barkanmu da dawa.
Honorable, bari mu shiga fannin mai da yake ta wahalar da al'ummar Najeriya, wanda a kwanan nan ma mun ga sun ƙara kusan naira 100 daga samun ƙarin bai fi dala 4 ba a ganga ɗaya a kasuwar duniya, sai muka ƙarin wajen kaso 16 cikin 100. To kuma sai muka ga wata sanarwa daga shi Ojulari, yana bayyana cewa matatun da suke samar da mai ake cewa refineries na gida an ma rufe su kacokan saboda asara da ake kirgawa.
To Muzammil, da Allah kai bari in dan yi tsokaci kaɗan a ƙarshe akan harkar tsaro ɗin nan. Na farko ina faɗa maka, ina intelligence community ɗinmu? Ka gane, ina duk ɓangaren da ka sani na tsaro yana da abin da ake cewa intelligence department, misali ɓangare na leƙen asiri. Sojoji suna da shi, abin da nake nufi army, sannan air force suna da shi, sannan navy suna da shi, sannan uwa uba DSS suna nan, sannan NIA suna nan.
'Yan sanda ma.
Ko ba gane ba, Allah ya maka albarka, yan sanda suna da shi, sannan civil defense, duk suna da irin waɗannan abin da ake cewa intelligence unit a ƙarƙashin ofisoshinsu. Sannan akwai matattara guda ɗaya misali ta sojoji, abin da ake cewa masa Defense Intelligence Agency. Defense Intelligence Agency ɗin nan fa kwanan nan ake cewa ko a bara shi ya gano wai waɗansu da ake zargin su wai suna ƙoƙarin su yi juyin mulki. Misali aka tsamo su kusan mutum 16, yanzu an ce 40 misali, baki ɗayan zaga sojoji ne na arewacin ƙasar nan. Amma a zo a ce har yau duk waɗannan defense ko intelligence units ɗin nan baki ɗaya an kasa gano wai ina sansanin waɗannan mutanen suke, duk waɗannan 'yan ta'adda, ko ba gane ba, a wannan shekarar, a wannan da kimiyya da fasaha ta yi nisa, na faɗa maka, a zo a ce a duk waɗannan units ɗin ba a ce a'a, ba za a ce a ga yau ga headquarter inda waɗancan Lakura suke ba, Mamudawa, wane ne, wane ne.
Ga kuma yadda za a kama su,
ga kuma yadda za a kama su. Amma waɗancan sojoji da ake zargin su baki ɗaya yanzu an yi da an tsame su, an killace su, misali nake faɗa maka. Amma a ce waɗannan matsiyata wanda awa 24, kwana 7 a sati, wata da watanni, dan rayuka suke kashewa, babu dare babu rana, su tashi ƙauyuka, su shiga da mutane daji, su yi fyaɗe, su yi duk abin da za a yi, amma a zai har yanzu, ko ba gane ba, ba mutum ɗaya da aka kama ko aka kashe. Sannan na biyun su ina faɗa maka, yau a ce duk wannan musifa da wannan bala'i da ake wannan, kamar yadda ka ji barista faɗa, nobody is been held responsible. Ba wani mutum yau ko Yawa, ko commanding officer, ka gane, na wurin nan, ko brigade commander, ko wani abu, ko director na state na babu kowa, kowa ya ci bilis, ka gane, su sun ci bilis, ko ba gane ba, dan ta'adda ya ci bilis, shikenan.
Da ake tuhuma.
Rayukan yau, rayukan talakan ƙasar nan bai kai ran kyankyaso ba, Muzammil. To wace irin ƙasa ce wannan? A ce a'a, shikenan, an kashe banza, an kashe wannan, an kashe mu, shikenan, ko ba gane ba, ba abin da ya shafe su, because yadda muke faɗa tana nan tafa, tana nan tafa. Su gani suke sun hau tudun na tsira, sun sace kuɗi, sun tsiya ta ƙasa, sun je London, sun je Misira, sun tafi Dubai, sun je ko ina, ko ba gane ba, sun sai gidaje, su suna gani ta musu kyau kenan. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baya bacci, kuma Allah ya haramta ka zalunci, kuma ya haramta mai zalunci. Saboda haka tana nan tafi, ko ba gane ba, kamar yadda na faɗa a farkon, talaka ya ci gaba da addu'a, ya mai da kansa da al'amuransa ga Allah, wallahi Allah zai kawo mafita. Wannan nake faɗa maka da magana da kake ta NNPC ko kuma wannan MD, ai in ka duba baki ɗaya yadda ka ji barista yana faɗa, ko ina an riga an siyasar da komi. Ba abin da ake ke bi a ƙasar nan yau na mukami wanda cancanta ce kai mutum, babu shi. Wa na sani ne, wa nake bi, wane ne ubangidana, amma ba maganar ƙasa ba, ko ba gane ba, ko kuma ka cancanta. Abinda ina faɗa maka a muke cewa kakistocracy, kakistocracy. Eh, watin ka kai mutum mukami wanda bai cancanta ba, da kuma kleptocracy, ko ba gane ba, da ka kai kuma abin da muke cewa mediocracy. Wannan abu uku yanzu ne suka yi wa baki ɗaya ƙasar nan illa: kakistocracy, mediocracy, kleptocracy, ka gane. Saboda haka shi wannan ai yanzu da wata ƙasar ce, ko da ya faɗa maka yanzu ma mutum miliyan 300 aka kashe, ba wani commanding officer ko wani duk shekarun da aka caje shi ko aka kai shi kotu ko aka court martial ɗinsa. To balle kuma wani MD na faɗa maka na NNPC, wanda ina faɗa maka a shekarar nan da ta wuce, ka san nawa ya kashe a gadi?
Shi.
A gadin pipeline abin da ya kashe shi wannan, ya sunansa da kake faɗa? Ya sunan shi ko?
Ojulari.
Ojulari. Ka san nawa suka ɗiba a NNPC a gadin pipe? Tiriliyan 17.
Tiriliyan 17.
Tiriliyan 17.
Aka yi mai?
Wai a gadin pipelines ɗin da babu man a ciki ma, refineries ɗin da ba su aiki, kamar yadda yake faɗa maka yanzu.
Aka yi gadin bututun mai.
Aka yi gadin wani Bututun mai, tiriliyan 17 ɗiba, amma babu wanda ya ce mushi cas, ba wanda ya ce mushi kule. Kuma kamar yadda nake faɗa maka, abin bakin ciki na faɗa maka, a yau mu ne kaɗai ƙasa, ka gane, ta OPEC ko mai arzikin gurɓataccen mai wanda muke shigo da mai, Muzammil, duk shekarun nan.
Muzammil. Kuma kamar yadda nake faɗa maka, Muzammil, babu wani dabo. Kullum ina faɗa maka, yau shekara mu 10 sha wani abu muna program ɗin nan, babu wani dabo a yi matatan mai, babu wani dabo a tace mai. There is nothing wani dabo a ciki. Kuma kar ka manta da yake wannan magana, ina waɗannan tiriliyoyi da su Mele Kyari suka fitar na gyaran refineries nan guda uku? They spend billions of dollars lokacin Buhari. Billions, ba zancen millions ake ba, billions of dollars. Amma shi ma kaga ya zo ya ce waɗannan matatun man ba su da wani amfani. Wanda ina faɗa maka, matatun man nan na Iraki, ba Iraki ba, ya sunansa Iraki, Iran ɗin nan sun fi namu tsufa, har yanzu suna aiki 24 hours. Iran shekarar ta 40 tana cikin takunkumi na America, na masifa na duniya, amma har yanzu matatun manta suna aiki. Kuma kullum ina faɗa maka, gurɓataccen man da kake gani, fetur, gas, kananzir, ba shine arzikin man ba, Muzammil. The more you crack, the more kake tace man, the more kake samun products. By products din su ne arzikin.
Kana sarrafa shi, ma'adanai, albarka na fitowa.
Yawwa, albarka tana fitowa. Ka gane? Ba fetur, gas, kananzir ba shi ba ne. Kamar yadda nake faɗa maka, wannan doka da su Mele Kyari suka ci amana ƙasa da su da su Muhammadu Buhari, ina faɗa maka duk tsari ne na so musu ban hauka zubar da miyau. A ground refineries ɗin, ko ba gane ba, su zo, ina faɗa maka, sai da matatun man nan a banza, ko ba gane ba, ai ba su da wani amfani. Wannan shine magana, shine propaganda din, shine abin da ake cewa sakin, me ake cewa, kite, ka fara blowing kite, ko ba gane ba. Za a zo, ina faɗa maka, za a zo gabar, sai dai in Allah bai ara mana lokaci ba kuma ba mu da sauran fashi, zaka zo zaka ga yadda za a sai da su matatun man nan. Saboda haka za a koma abin da muke cewa, still abin da nake faɗa maka, oligopolistic monopolistic economy. Ka gane? Shine waɗansu tsiraru, ko ba gane ba, da kuma masu madafun iko, ba gane ba, masu mulkin ƙasa, za a ci gaba da tsiyata ƙasar nan da ta kasara ta. Shine yanzu na faɗa maka yadda ko kana so ko ba su kaso, kamar yadda ka faɗa yanzu sun ƙara kuɗin mai, haka za ka sha mai. Ko kana so ko baka so, haka za ka biya kuɗin wuta. Ko kana so ko baka so, haka za ka sai siminti da rodi. Duk dukiyar ka ce. Yau ya fi ƙarfin ƙasar nan, ya fi ƙarfin talakan ƙasar nan.
Siminti yanzu 10,000 da
Ina faɗa maka, da rodi yau miliyan 1 ne da wani abu, miliyan 1 da dubu ɗari da dubu ɗari biyu misali tan ɗaya. Wanda na faɗa maka scrap ɗinka ne a ƙasar nan ake ɗibarsa. Dutse, ko ba gane ba, dukiya ce ta Allah ya zuba, yau ya fi ƙarfin ka. Yashi ya fi ƙarfin ka, ko ba gane?
Duk a ƙasar nan ake
Duk a ƙasar nan ake ɗibarka, ake ɗibarsa. Su yau na faɗa maka
To man da ake sa motocin a ɗebo ne ko dutsen yadda ake fasa shi ne da tsada?
Shi za ka ga yayi wannan magana.
Yasa yake tsada?
Saboda haka su bari su kasara, ko ba gane ba, su rufe refineries ɗin nan. Gwamma ina faɗa maka, kamar yanzu yadda aka yi wannan refinery ta ƙarya a Malta, wanda Dangote yake faɗa, su ci gaba da tace man na ƙarya, ko ba gane ba, ana shigo da shi, ko ba gane ba, suna making wannan billions and billions and trillions of dollars, ko ba gane ba, shi da su ne a gaban su. Kamar yadda na faɗa maka, wannan bala'i da ciwo, ka gane, na monocracy money, ko ba gane ba, na dollarcracy, ka gane, da ya ciji masu mulkin ƙasar nan, ko ba gane ba, shi yake addaba, shine babban musibu, shine bala'i, shine wannan ciwo na kuɗi. Yau kana minista, ina faɗa maka, yanzu dai ka duba ka ga wannan da ake zargin sa, yau ka zo shekara 8, ka gane, ba ma ɓangaren kuɗi aka ajiye shi ba fa. Attorney General misali nake faɗa maka, ana zargi yau da kadara, ga su nan, ba ma gashi nan kadarar ma ɗaiɗai da biliyan 230, ba fa a ɓangaren kuɗi aka ajiye shi ba fa. To ka imagine minista na mai, ka imagine minista na kaza na kaza, inda suke da madafun iko, kaga magana ake ta trillions. Shi gashi yana da 230 billion wanda aka gani ma fa kenan.
Na je yana cewa ma yana roƙon kotu a da masa da kadarorin.
To ai shi ne ke, to me yasa kuma ai za a dawo mishi da su din? Ba lokaci ba ne, it's just a matter of time. Yanzu duk ina wanda Buhari ya kama, ina kadarorin suke? Where are they? Wanda aka ce sun yi tabargaza lokacin Jonathan, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza da waɗancan gwamnatocin, suna ina? Ina duk inda ka je garuruwan ka dinga yawa, Muzammil, inda ake shafa EFCC duk an goge yanzu, an maiwa da mutane kayan su. Yes, ina faɗa maka.
Sun ba da haƙuri an yafe
Shi ne nake faɗa maka yanzu, ina faɗa maka, ka duba a dai wurin wannan aka fito da wani rahoton shi a wannan majalisa take zargi ma da NNPC trillion 210 sun bata again a ƙarƙashin da goma a ƙarƙashin wannan fa wannan MD din.
NNPC. Sama da tiriliyan 200 Kuma ai akwai ƙarin bayani ai. Sama da tiriliyan 200 sun bata a shekara 6. Daga 2016 zuwa 2023. Kaga shekara 6.
To, trillion 210, amma kowa To duk wanda suka riƙe wannan mukaman, ko ba gane ba, irin su Mele Kyari, irin su Maikanti Baru, irin su wannan Faruk Ahmed, duk ga su nan dai.
Sama.
Kuma yadda nake faɗa maka, duk duniya ba mai kuɗin su, ma'aikata.
Duk ya kamata a nemo su a ji ina
Of course, ina waɗannan kuɗi?
Saboda ya wuce hankali ma.
Ya wuce hankali. Ƙasar da ake binta yanzu an ciwo mata bashi na kusan tiriliyan 200, amma ga waɗansu sun sace tiriliyan 200.
Sama da tiriliyan Kaga wannan kuɗin zaka biya bashi ma har ka samu canji.
200. To na faɗa maka, shi gashi yanzu a gadin pipeline ya fito da 17 trillion, yana cewa refineries ba su da amfani. Kamar yadda faɗa maka, a refinery ɗin ake samun sinadaran haɗa magani, su mana duk maganin da ka sani. A refinery ɗin ake samun kwaltuwa, a refinery ɗin ake samun roba, a refinery ɗin nan na faɗa maka ake samun
Jelly.
Petroleum jelly. Abubuwa ne na faɗa maka, sai ka fitar da sinadarai, sinadarai, sinadarai sun fi 100. Kuma abin da muke cewa abin nan a tsarin tattalin arziki, akwai abin da muke cewa forward linkage da backward linkage.
Ka gani, a nan kake samun waɗansu masana'antu kuma suna tasowa. Wani zan yi basilin ɗin, wani zan yi kamfanin fenti, wani zan yi kamfanin roba, wani zan yi kamfanin silifas roba.
Tun daga sinadaran.
Saboda haka ake yi, na faɗa maka. Lokacin da aka samu kishi da hangen nesa irin nasu Yakubu Gowon, su Shehu Shagari, duk da aka yi matatun man nan, ka gani, da aka gangaro kafin su Babangida su fara outsourcing din gyaran su, a fara lalata su. Ai daga ran da aka fara wannan turn around maintenance ana ba kamfanonin waje, to daga nan aka fara samun matsaloli, Muzammil. A nan na faɗa maka duk masu yin kandir su je su yi kandir, masu yin akwai abin da muke cewa gashi na abubuwa, masu yin man gyada, masu yin wani akwai furfura, abubuwa ne bila adadin na faɗa duk ana. Akwai abin da ake cewa kero solvent, da shi ake Shaltox, Muzammil. Kamfanin nan su gwangwani na sha musu supply kero solvent, shi bai kai kananzir ba. Da jet ɗin da na faɗa maka, duk duniya ba mai shiga jirgin sama da tsada irin ɗan Najeriya saboda masifa. Daga nan zuwa Kano ka je ka dawo Abuja, za ka biya 300,000.
300?
300,000. Daga nan yanzu zuwa Lagos kuwa ka je sai ka biya rabin miliyan ko ka biya kusan miliyan 1. Yes. Amma ga na faɗa maka matatun man wanda za su tace wannan kero ɗin, su yi wannan jet ɗin, su yi wannan kaza, yau ka zo ka yi grounding ɗinsu.
Akwai sanda na je Lagos a 30,000.
A naira 30 dai ko dubu 30?
30,000.
Oh, 30,000. To yanzu ka duba ka gani. Amma yanzu ya zo, na faɗa maka, kamar yadda na faɗa maka, is a kleptocrat ne, bai cancanta ba. Ka gane, kleptocrat ne, barayi ne, ko ba gane ba, mediocrats ne, duk ba su cancanta ba.
Tunanin sa fara hypocrisy ko.
Yau duk haka akwai shi ai. Ka gane, ɗauko su ake kawai. A'a, ni ina shugaban ƙasa. Tunda duk wani shugaban ƙasa tun daga kan, ya sunan wannan mutumin, wannan dai kawai bai yi ba, Allah ji karai, ya sunan wannan bawan Allah, Yar'Adua da Jonathan, su ne kawai ba su yi ministan manyan ministoci ba. Amma Obasanjo shine babban ministan mai. Ka gane, Buhari shine babban ministan mai, haka Tinubu, ko ba gane ba?
Shi ba har ma a lokacin sai na ministan man ma sama da tiriliyan 210 ta bata.
To
Kuma ya karɓa ne idan ka ayi barna.
To na faɗa maka gashi, saboda haka interest ɗin wa suke karewa? Kamar yadda na faɗa maka, aka yi wancan tsirara yana biya 'ya'yansa, na faɗa maka, kusan biliyan 2 a shekara. Biliyan 7, sorry.
Biliyan 7.
Biliyan 7 a shekara, karatun secondary kawai. Wanda kuma har yanzu bai fito ya denying ba. Kamar yadda na faɗa maka, yanzu 70 trillion ɗiba a gadin pipeline. To wani pipeline ake gadi? A ina pipeline?
Shi faɗa ya ko ban kaɗa aka ko rahoto ne?
Ban kaɗa ne, report gashi nan na faɗa maka da wancan missing ɗin. 17 trillion a wannan suka ce sun kashe, report suka fitar a 2025 ɗin nan, shekarar da ta wuce sun kashe. Kuma in ka duba a budget ɗin ma shine ɗaya bisa uku kuɗin kasafin kuɗin Najeriya baki ɗaya. 50 trillion aka budget. Amma ga NNPC a gadin pipeline kawai ta fuɗa wannan. To ka faɗa min, Muzammil, yau yaya jami'in tsaro zai mai da hankali, ko ba gane ba, wurin tsaron ƙasarsa, yana gani ga wani can, ko ba gane ba, ci ma zaune kawai da biro yake sace trillion. Shi kuma ina faɗa maka abin da za a bashi, ko nama ko biskit ko karago ko kwaki, a frontline babu shi. Yau ina faɗa maka bayi da, na faɗa maka, bulletproof vest, bayi da abin da muke cewa goggle na garin dare. Duk waɗannan na faɗa maka sojoji ya kamata su ƙarfin su, wanda zai saka goggle glass a idansa yana ganin ko me yake gida cikin dare, yana nuna mushi. Yau ina faɗa maka kowane soja yana bakin daga ya kamata a ce akwai bullet a jakasa guda 10,000 misali. Kowanne yana 10,000, yana da bindiga uku a jikinsa. In wannan ta yi zafi ya ɗauko wannan, in wannan ta yi zafi ya ɗauko wannan, kafin ya koma wancan ta yi sanyi. Babu wannan, ina faɗa maka. In ka Babu, Muzammil, garbage ne, garbage a ɗiba ne.
Ba su da wannan makama. Ce bindigogin matan lokacin Shagari.
A tattara mu kwashe, a tattara mu sace. Kamar yadda na faɗa maka, nobody is being held responsible a ƙasar nan.
Ma wanda yake
Babu, ko chief of army staff ko chief of me yasa aka yi kaza, har to garrison commander, ya aka yi waɗannan suka zo suka yi abin da suka yi suka tafi. Kuma na faɗa maka, in ka duba kudancin Kaduna wanda aka kwashe mutum 170, shi ma akwai sansanin sojoji a wannan ɓangaren, Muzammil. To saboda haka dan mutumin NNPC, ko ba gane GMD, ko ba gane ba, ya fito ya yi wannan, kaka manta kwanaki fa har kusan cire shi aka yi. Saboda me? Ana zargin ya ba wa sarkin Atiku kuɗaɗe kusan dala miliyan 100. Shi wannan din ina gani ya tafi presidency, ko ba gane ba, ya dinga dubale, ya dinga ba da cin hanci, aka rabu da shi.
Kusan biliyan 200 fa kenan.
Yes, ina faɗa maka suka fitar da shi, da shi da wancan sarki business partner ɗinsa. Amma yanzu kana ji yana cewa refineries ba su da amfani. Shine nake tambaya, shi kuɗin al'ummar ƙasar nan da aka ciwo musu bashi, aka ɗebi wannan, na faɗa maka, aka kashe Port Harcourt refinery, na faɗa maka $2 billion, shi na sun tafi a banza.
Allah ya kyauta.
Ta Warri wurin 1.7 billion dollars ta tafi a banza. Ta Kaduna wurin 1.5 ita ma billion dollars, shikenan, shikenan, an ci banza kenan, an ci wofi shikenan. Na faɗa maka shi dai talaka sai dai a ci gaba da, na faɗa maka, shi gasa a hannu da su karnukan farauta na cikin gida da kuma waɗannan miyagu Turawa, shikenan.
Barista, Honorable ya suka ne filin yan mintuna kaɗan muke da shi. Ban san me ka kalla ba dangane da shi wannan kalamai na shi MD na NNPC da yake cewa sun rufe ma matatun man fetur ɗin Najeriya saboda asara da ake.
To ai abin takaici ne. Idan ka kalla
Kuma ba aikin suke ba, suna aikin ne.
Yaushe rabon da a tace man a Najeriya?
Babu.
Honorable, idan aka kalla, ka san akan wannan a matatan mai ta Port Harcourt, ba irin babatan da ba mu yi akan teburin nan ba, cewa an kashe kuɗin 'yan Najeriya Dala biliyan 1.5 wajen gyaranta, wanda a lokacin akwai irinta girma ɗaya capacity maintenance a jihar Texas ta America. Za a sai da ita sabuwa ce fil dala biliyan 1.300.
A da ɗari ɗaya ne ma.
Da ɗari ɗaya. Kana da canjin dala miliyan 400. Amma aka gwammace a zo wannan gyatumar, a zo a zuba mata wannan kuɗin, kuma an san ƙarya ne, ba za ta yi aiki ba. To yanzu Daily Trust akwai rahoton da ta rawaito, ka fuskanta ko, cewa sakamakon wannan rufe ta da aka yi daga watan Mai na 24 ga watan Mai na 2005 ɗin nan zuwa 2025, ka gane ko, zuwa Oktoba, ta yi wa 'yan Najeriya, ta janyo wa 'yan Najeriya asarar kuɗi fiye da dala miliyan 249, wanda i daidai da biliyoyi barkatai na nerorin al'umma. To ka fuskanta ko, idan ka kalla, ni a fahimtata, waɗanda suke riƙe da madafun iko a irin waɗannan, wallahi tallahi ya kamata a dinga haɗa su tare da irin waɗannan 'yan juyin mulkin da ake tunanin in an prosecuting ɗinsu an same su da laifi, hukuncin kisa ne. Ka fuskanta ko? Saboda ba bambanci wajen cin amanar ƙasa.
Ai su sun fi ci, saboda shi misali dan juyin mulki, misali nake faɗa maka, in ya zo mutum kaɗan zai kashe, misali mutum 10, 20, mutum 30 misali at most, shugaban ƙasa, mataimaki, whatever. Amma waɗannan ƙasa suke kashe baki ɗaya, suna kashe mutum miliyan 250, suna kashe ma wanda ba a haifa ba.
Ba nan kuka ba mu labarin China wani kamfanin madara ne da aka yi?
Ya ma madara kwanan nan ma ba ga wanda suka kashe ba? Shi ma
Wajen mutum 11 ma kwanan nan
akan dala miliyan 2.
Dala miliyan
Dala miliyan 2 suka je aka kashe shi.
To kwanan nan mutum
kuma aka gama shari'a aka je aka kashe shi. $2 billion, yes.
Cinye waye?
Cinye waye, karɓar cin hanci.
To wato duk waɗannan sharrance-sharrancen da kake gani yana faruwa a Najeriya, wannan rashin tsaro, rashin makarimul akhlaki da duk wani lalacewar tarbiyya da sakwarkwacewar al'amura, wallahi yana da alaƙa ta kud da kud da wannan artificial poverty, talauci wanda ba Allah ne ya ƙago shi ba, a'a, wasu tsirarin ɓarayi, azzalumai, maciya amana al'umma da Allah i bawa dama akan dukiyar al'umma suke didibniya akan al'umma, su suka jefa al'umma. Wallahi ni ina ba da recommendation irin waɗannan waɗanda suke making wannan monumental sata, tunda kaga shi kalmar da i faɗa, monumental loss yake janyowa, wani gagarumin asara ne a ƙyale waɗannan matatun man fetur ɗin su ci gaba da production, su ci gaba da aiki, saboda mai ake ba su. Kamar yanzu a ce an ba su mai ganga miliyan 1, to ba za su iya tace miliyan 500,000 ba. Saboda haka su suna ganin cewa da man da ake ba su da kuɗin da ake bayarwa gabaki ɗaya asara ne. Kuma yanzu banda Najeriya da aka raina al'umma, ka gane ko? Ka duba hukumar civil defense, specifically an kafa hukumar civil defense ne domin ta ba da kariya ga pipe ɗin bututun mai, ta ba da kariya ga tituna, kada a zo a faffasa titi, ta ba da kariya ga wutar lantarki. Ayyukansu kenan, da su titunan dogo, kada a yi vandalizing ɗinsu. Ba wai su zo su kama barayi, su yi kare kaina da 'yan fashi da makami da bandit ba, a'a, ga aikinsu kenan. To fa irin wannan aikin da doka ta tanada ta ce na road, na civil defense ne, shine fa ake ɗebo 'yan daba. 'Yan dabar da na gaya ma na Niger Delta, 'yan mend. Ai yanzu ka ce tunda an ba su amnesty, an ce an yafe musu, kuma ake ba su tukunci, irin su Fatastan Polo ake ɗebowa. Kai, yaushe za a daina ma ta'addanci a Najeriya? Tunda wanda duk ya ɗauki makami i yaƙi ƙasar, i zubar da dukiyar al'umma, i lalata economy ɗin Najeriya, daga ƙarshe shi gwamnati za ta ɗauko ta rungumo, ta rarrashe shi, ta shafa ma kai, ka gane ko, ta ce kuma ga kwangila. Yanzu dan Allah dan Annabi, banda rashin doɗewar basira, tiriliyan 17.
Ka san dala nawa?
Tiriliyan 17.
Ka san dala nawa?
Ka ba wa 'yan
Dala biliyan 10.
Dala biliyan 10.
Dala biliyan 10. Wannan dala biliyan 10, ina faɗa maka, za ta yi maka refinery guda 10 sababbi.
Kai.
Na rantse maka da wanda sababbi a leda, brand new, not wai abin nan, brand new. Yanzu ma gashi nan dai zancen da muke, $1.1 billion za a ga ta refinery ko kance ta kato da ita misali, ko ma ka sai ta ka bata America din ta ce mata kawo Najeriya, ai kaddara ce ta Najeriya, ko ba gane ba? Za ta sai maka wannan, za ta yi maka refinery sun guda 10 sababbi kar a leda.
Ka fuskanta ko? To fa wannan kuɗin da ake bara irin su Tompolo kuma a shekara ɗaya.
A shekara ɗaya.
A shekara ɗaya tiriliyan 17 a ce an ba tsofaffin 'yan ta'adda wai su je su yi gadin bututun mai. Bututun man kuma da tun da aka zo aka buɗe refinery ɗin, banda kaga daga gyaran da buɗewar da operation ɗin ƙanƙanin lokacin, banda asara da wayyo Allah, ba abin da ya haɗa 'yan Najeriya. To shikenan, Allah ya kai mu ƙarshen wannan shekarar mu ga ita kuma no, tun da an rufe kuma no za a ƙara kwasa a ce za a baya kuɗin gadin ta.
Ai baka sani ba, barista, ai abin da zaka tambaya, kilomita nawa ne pipeline ɗin nan wanda ta take ɗauko mana mai daman ba ta an daina zubo da man wanda yake towa daga Warri Escravos ya zo Kaduna refinery, tunda an fi shekara tun lokacin Muhammadu Buhari kuli aka daina pumping mai crude oil nan. Misali, in ka duba an daina pumping mai, ko ba gane ba, daga Satellite zuwa Musumi, ko ba gane ba, zuwa Ibadan, zuwa Ilorin, wannan depots duk depots ma ba sa aiki. Saboda haka in na crude oil din ne guda nawa ne? Kuma ina kuɗin security wanda kamfanonuwan man suke fitarwa, abinda muke cewa LOCs, ko ba gane ba, da IOCs din, duk su ma da security ɗinsu, da private da na gwamnati da wanda ake ba sojoji, duk suna ina waɗannan kuɗaɗe? Amma a ce NNPC ta cire trillion, ko ba gane ba, 17, wanda ka san kwangilar daga biliyan 40 aka ba Tompolo. To daga biliyan 40 da aka ba Tompolo aka yi signing da kamfanin sa Tantita, ita ce yau na faɗa maka bayan Buhari ya mutu, ko ba gane ba, ya sauka daga mulki, shine yau ya tafi triliyan 17. Tompolo aka ba baki ɗaya kwangilar.
Wallahi.
Ka gane ba, a triliyan, a biliyan 40 a shekara.
Shi ta yi shalalle ku.
Ya wuce shalalle ku, me zaka ce ma triliyan 17, $10 billion, ko ba gane ba? Kuma ƙasar da take ciwo bashi fa, da take neman kuɗi, da take neman dalar da aka lalata mana naira babu gaira ba da akan dalar fa ake zance, da aka lalata mana ita babu gaira ba dalili.
Allah ya kyauta.
To ni honorable, abin da yake bani mamaki, ka fuskanta ko, wani EFCC da ICPC da suke cazar economic corruption.
Saboteurs.
Ka gane ko? Da EFCC yanzu yanzu nan fa da matar aure ta zo ta yi liƙi a gidan biki. Mikiya ta EFCC mai hangen nesa, ko a ina take za ta hango ta, za ta kama ta. Kan sati 2 tana gaban.
Ga wata nan ma ta face majina da naira, yanzu ta kama ta.
Saboda ka wulaƙanta naira, amma ga hakikanin barayin nairar, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka wannan, da za a yi bincike na gaskiya, rubabbun 'yan siyasa waɗanda suke zaune a kujerar da suke mulka al'umma, da binciken gaskiya zai nuna maka su tsirara waɗanda suke da hannu a wannan almundahanar gadin bututun mai, a ce tiriliyan 17. Wace irin ƙasa ce wannan?
Allah ya kyauta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Honorable, muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi.
To ka gani, kuma yana sake kira dai ga mahukunta. Na faɗa maka abubuwan nan da ake ta kwararwa arewa na rashin tsaro da maganar ƙwaya ɗin nan, duk yana daga cikin abubuwa, ko ba gane ba?
Za mu ɗora mako mai kama.
To Allah, ina nan insha Allah.
Allah ya kai mu. Masu sauraro, dole a nan za mu gimtse shirin a madadin Honorable Ahmad Ahmad Muhammad da Barista Usman Danbaito, Kwamar Bello Basi Fagge da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Abdulkadir Muhammad Tukunta yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.